Wadda ya riƙe addini yana cikin rahama, yana cikin inuwa, yana cikin dausayi. Wadda ya gudu ya bar addini ya kai kansa zuwa ga mahalakarsa. Ba yanzu abin da ake ta fama ba kenan, fatawa, azumi, olsa, menene. Masu fatawan sallan tarawihi yayi tsayi, yayi kaza, Allahu akbar. Tarawihin nan fa in kwana za a dinga yi ana yinsa na wata ɗaya ne. Na wata ɗaya ne. Ibn al-Jauzi yake cewa ya yi nazari game da watan Ramadan da kuma alkhairai da yake cikin watan Ramadan. Ya ce wato misalin watan Ramadan misalin Annabi Yaqub ne da 'ya'yansa. Watanni 12 ne a kowace shekara. Ya ce Allah sai ya ba ma Annabi Yaqub 'ya'ya 12. A 'ya'yansa 12n nan sai Allah ya fifita Annabi Yusuf a tsakanin 11n. Ya ce haka Allah ya fifita Ramadan a tsakanin sauran watanni. Sannan Allah sai ya soyantar da Annabi Yusuf a wajen mahaifinsu. Ya ce haka Allah ya ƙaunaci Ramadan a tsakanin sauran watanni. Annabi Yusuf kusan shi ne ya rungumi ƙalubale na familin baki ɗaya, don ƙarshe ce musu ya yi wa atuni bi ahalikum ajma'in, duk wannan zurriyar Annabi Yusuf ƙarshe shi ya ɗauki ɗawainiyanta. Ya ce to mu ma a Ramadan da Annabi ya zo sai ya ce wa Ramadanu ila Ramadana, bai ce Sha'aban ila Sha'aban ba, bai ce Shawwal ila Shawwal ba, bai ce Muharram ila Muharram ba, sai ya ce wa Ramadan. To yadda Annabi Yusuf ya tattara 'yan uwansa 11n nan da karikicensu, haka Ramadan zai tattara duk abin da ka zo da shi a watanni 11 nan shi ma a solba shi. Ya ce yadda Annabi Yusuf ƙarshe ya sallami 'yan uwansa, ya ce musu la tathriba alaikumul yawm.
قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين.
Yadda Annabi Yusuf ya yafi 'yan uwansa, ya miƙa musu aminci a cikin rayuwarsu, ya ce to kai ma haka Ramadan kafin ya tafi za a sallame ka. Ibn al-Jauzi sai ya ce to ka kiyaye, kar ka yi wa Ramadan irin mu'amalar da 'yan uwan Annabi Yusuf suka ma Annabi Yusuf. Yanzu kun ga 'yan uwan Annabi Yusuf mu'amalar da suka mishi, tare da Allah ya kaddara shine tauraronsu, shine marji'insu, haka ne ko? To amma duk da haka lokacin da suka ga Annabi Yusuf a cikin wannan darajar, sai ya zama musu alaƙaƙai. Damuwansu yaya za a yi su fisge shi, yaya za a yi su rabu da shi. Ibn al-Jawzi ya ce kai ma kar Ramadan ya zama maka alaƙaƙai, damuwanka ka rabu da shi, damuwanka ya tafi ka huta. Kar ka mishi irin yadda 'yan uwan Annabi Yusuf suka ma Annabi Yusuf. Gata ne, rahama ce aka aiko maka. Ya fito ya ce to kar ka zam cikin waɗanda za su mu'amalanci Ramadan da irin mu'amalar da 'yan uwan Annabi Yusuf suka mu'amalanci Annabi Yusuf. Shi yasa su sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, gwargwadon yadda Ramadan ɗin yake karewa a cikin kwanaki na ƙarshe, haka za ka ga mutum na kuka sharɓe-sharɓe, saboda ya san meye zai tafi ɗin, saboda ya san meye zai tafi ɗin. To wani damuwansa azumi, wani damuwansa tarawih, wani damuwansa sallah, wani damuwansa kaza. Amma wadda ya san sirrin, ai kullum a cikin farin ciki yake, kullum a cikin farin ciki yake. To wannan duka yana daga cikin ni'ima ta musulunci da Allah ya ni'imtar da mu ita. Jama'a, mu dinga alfahari da addininmu. Ka dinga jin addininka yayi. Ba da kai ne a ce musulunci ya hana abu ka je ka aikata, ka ba da kanka ne, ka ba da kanka ne, ka ba da kanka ne.
Ya kamata abu ko na anguwanku ne a ga yana da kima a gunka, abun ko na familinku ne a ga kana kare martabarsa, ba a ga kana tozarta shi ba, balle addininka da zaka shiga aljanna da shi. Walakanta kai ne a ce wannan abun addininka ya hana, ƙiri da muzu kana aikata abun, ka ba da kanka. Darajar addinin zaka kare, matsayin addinin zaka kare, ya zam kana ji da addinin a jikinka. Ya zam kana ji da addinin a jikinka, kana alfahari da addininka. Allah ya ce wa ma yastawi al-ahya'u walal amwat. Allah ya ce matattu da rayayyu ba da su daidaita ba. Haka musulmi da wadda ba musulmi ba ba za su daidaita ba. Haka musulmi da wadda ba musulmi ba ba za su daidaita ba. Ba za su daidaita. Malam, a ce iya morewanka kawai a duniya, iya more wanda za ka yi a duniya, a duniyan ma a Najeriya. A ce in ka more iya wannan morewan shikenan ka more, ka haƙura da sauran. Aba malam, aba malam, baka more ba. Eh, baka more ba. Eh, haba malam, muna nan insha Allah. Eh, insha Allah za mu shiga aljanna. Insha Allah, insha Allah za mu shiga aljanna. Eh, Allah ya tsare mu daga azaba. Allah ya yafe mana laifuffukan mu. Allah ya tsare mu daga azabarsa. Eh, addini shine gatan kowa. Ka tsaya kai addini. Ka tsaya kai addini. Baka san yaushe al'amarin Allah zai cin maka ba. Baka san yaushe al'amarin Allah zai cin maka ba. Daga lokacin da aka ce lokacinka yayi, shikenan ayyuka sun kare. Ayyuka sun kare. Ayyuka sun kare. Allah ya samu dace.
Amin.
Allah ya ce wa ma yastawi al-ahya'u walal amwat. Allah ya ce ba za su daidaita ba rayayyu da matattu. Matattu su ne waɗanda ba su yi imani da Allah ba. Rayayyu su ne waɗanda suka yi imani da Allah. Shi yasa wa'azi da ake, Allah ce liyunzira man kana hayyan.
لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين.
Allah ya ce liyunzira man kana hayyan, don ya gargaɗi waɗanda suke rayayyu, ma'ana waɗanda suke da rayayyar zuciya. Amin. Rayayyar zuciya ita ce wacce take ganin keke da keke. Idan Allah ya ce a bari, ta san waye Allah. Tun da ya ce a bari, ta san ba da wasa ba ne a bari. Sai ya bari. Wadda bai san Allah ba shine in an ce a bari sai gagana gane me hikimar a bari. Allah, akwai wata doka da Allah zai kawo don ya takura maka ne? La ilaha illallah. Ka tsaya ka kalli ni'imomin da Allah ya maka. Me Allah zai yi a rayuwa, wace doka zai yi don ya takura ka?
يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah ya ce abin da Allah ke nufi da ku sauƙi, Allah ba yi nufin tsanani da ku. Ka kalli musulunci da kyau, ka kalli ayyukan da aka ɗora maka. Za ka yi gumi sau 10 a kan ‘ya'yanka ko matarka ko wani hidimar rayuwarka. Yana da wahala ka yi gumi sau ɗaya akan musulunci.